Hakika ka sanya ni ina jin cewa na yi matuƙar sakaci da yawa wajen tarbiyyar Yusufa.
Kar ka samu damuwa.
Wallahi na yi sakaci.
To ai kai baka da laifi.
Habaru da mu. Na saba alkawari, ta yaya zaka ce ban yi laifi ba? Yanzu shi me zan ce wa shugaba Zulaiha? In har ta sani dole za ta hukunta ni.
Me yake faruwa? Wa me yake gudana a nan ne kam?
Hakika na yi sakaci da taskan ne yake shugabata. Lokacin da na buɗe taska da safen nan ba samu komai a ciki ba ya shugabata. An kwashe komai. Kai to na yi asara.
Me haka kuma Rudamun? Ba a taɓa yin sata irin haka ba a cikin wannan fadar. Wani irin ƙoƙari kai?
Ai na gaya miki shugabata, ba daidai bane a ce an sallame askarawa. Ni ɗinnan ni kaɗai na fada nan tamun girma a ce ni kaɗai ne zan tsare ta.
Wanda ya yi mana wannan babban cuta, wallahi zan gan shi ido da ido take zan kashe shi. Gaskiya na yi sakaci.
Kai ka kama mana baki mana kai mana shiru. Shin kai da kake cewa haka ba ka da wani sauran aiki a yanzu, ka tattare naka naka ka bar nan gidan.
Duk yadda kika ce shugaba, duk yadda kika ce shugaba ta.
Ina nan zuwa. Ina nan zuwa. Wannan kyakkyawan kwanon yana da matuƙar daraja da amfani. To mu tafi.
Kai? Wannan shugaba Zulaiha tana matuƙar son sa, kada mu tafi da shi. Wannan ba daidai ba ne.
Wannan ladanmu ne na shekara da shekaru muna wahala. Bayan ta riga ta tsufa, ba ta da buƙatar waɗannan kayan adon.
Ya shugabata, duba ki gani, ba wani abu da kika ga ya bata a cikin wannan akwatin?
Ban ga sarkar lu'u-lu'u ba.
Oh, ina ganin cewa ita suka ɗauka kenan. Shugaba, bari na bi sawunsu kada su gudu. Kai, ku tsaya na ce! Rudamun, kai sauri ka tsayar mun da su.
Ina za ku? Menene kuke ƙoƙarin ɓoyewa?
Shin wannan shine sakamakon soyayya da aminci da yake tsakaninmu da ku?
Bulala ya kamata a samu a ta zambaɗa musu har sai sun mutu, ko kuma a rufe su a cikin kurkuku har iya tsawon rayuwarsu.
Ku ba komai bane illa masu hidima a cikin gidan nan. Ku durƙusa da gwiwanku ku nemi afuwa wajen shugaba Zulaiha kafin mu ga wani hukunci za ta yanke akan ku.
Ku duka aka ce ku nemi gafarar shugaba Zulaiha.
Ki yafe mana ya shugabarmu, muna neman afuwarki shugaba. Ya shugaba, muna neman ki mana afuwa. Ki yafe mana, mun yi kuskure. Mun yi babban kuskure shugaba, ki yafe mana. Ku tashi ku tafi ku bani waje yanzu yanzun nan. Ba na son in sake ganin ku. Ku fitar da su daga cikin fadan nan.
Wallahi da ni na aikata wannan abin naku da kashe kaina zan yi, ko kuma na je na nitsa kaina a cikin kogin Nil.
Ku tashi ku tafi ku bar nan, idan har na sake ido biyu da ku to za ku sha bulala. Ku tashi ku tafi.
Mun gode ya shugaba, godiya muke ya shugaba ta, mun gode.
Ku tafi.
Amma baƙin cikin Zulaiha ba zai taɓa gushewa ba. Ruwan bala'i daga samaniya kala-kala a kowace rana. Yaushe ne baƙin ciki zai yaye min na ga farin ciki? Duk kyawu da adon da nake takama da shi ya tafi. Ya baƙin ciki na.
Wannan yunkuri naki na taimako ya ke shugabata, da kuma yunkurin taimakawa marasa ƙarfi.
Na ji matsayin da Yusufa yake da shi yanzu, mai adana abinci ne ga waɗanda duk suka yi noma. Zai ɗauki tsawon lokaci a matsayin jagora.
Haka ne ya shugaba. Dukkanin waɗanda suka mallaki gonaki a Akalatun, kowanne ya kai gwargwadon abincinsa domin adanawa.
To wane ne zai tauye ni? Ni 'yar babban gida ce kuma 'yar manyan iyaye, kamar dai iyayen Yusufa. Dukkanku kuna da 'yanci daga yanzu, kuma sannan ina mai baku dukkanin wani abu da na mallaka na amfanin gona, da alkama har da auduga.
Mun gode miki ya shugaba. Muna godiya da wannan karama, muna godiya.
Abin bautar ki ya kare ki ya ke shugaba.
Ni ban mallaki wani abu wanda zai iya ƙosar da ku daga yunwa ku ba. Kuma ku je ku yi noma, domin ku dogara da kanku da iyalanku baki ɗaya.
Har abada ba za mu mance da karamcin shugaba Zulaiha ba, da alherinta da kyautarta. Allola su kare ki. Ku gaida shugaba Zulaiha. Ku gaida shugaba Zulaiha. Mun gode miki da karamcinki.
Shin ba daidai ba ne mai shauƙi ya yi koyi da wanda ake shauƙi? Idan har Yusufa ya kasance aikinsa shine ya yi wa talakawa hidima, to me zai hana Zulaiha ma ta koyi da hakan? Idan ya kasance shi ba shi da wani abu da yake so nasa na kanta, to don me Zulaiha za ta ji tana son wani abu nata na kanta?
Kin tashi kin je kin miƙa wa talakawa dukkanin abin da kika mallaka. Don me kika yi hakan?
To me kuma zan yi da kayan amfanin gona? Abin da na aikata shi ya kamata a ce fadan nan ta aikata. Ni ba zan ɓoye abinci ba kamar yadda sauran manoma suke yi. Wayannan talakawan za su iya mutuwa saboda yunwa. Ba zan zura musu ido na basu suna ta watan gaririya da rayuwarsu ba.
To mu kuma fa, mu kuma wato zaki ƙyale mu yunwa ta kashe mu.
Mun tanadi abin da zai ishe mu. Kar ki damu, ba za mu mutu don yunwa ba. Me ke gudana? Yaya na ga ku duk kun taru a nan?
A ina kika shiga shugaba? Ɗaya daga cikin masu hidima ce muka ga ta tafi tana sauri, kuma mun ga tana ɓoye wani abu a cikin rigarta.
Ya shugaba, mun kusa mu cin mata, amma daga ƙarshe ta gudu.
Ba ku san abin da ta ɗauka ba?
Ko me dai ta ɗauka ya shugaba? Ina ganin dai daga cikin kayayyakin sawarki ne.
To ina Rudumun? Na tuna Rudumun, na sa shi wani aiki a nan gefe. Ni kan yanzu me ma ya kamata na yi ne? Dama wannan sutura abin da ya kamace ta ba ta da wani amfani sai dai ne ado na burge Yusufa. Hakan bai yiwu ba. Ba ni da wata buƙata da su yanzu. To wa zan yi wa ado da ita?
Ya shugabata, na zo ne in nema wa kaina sauƙi.
Kamar yaya fa?
Banda buƙatar tsayawa a fadan nan, saboda babu wani takamaiman tsari. Ni soja ne. Kamata ya yi a ce ina hidima a cikin rundunar mayaka. Amma zamana a nan baya da wata fa'ida. Ba wani kwakwaran tsari shugaba.
Hakikanin gaskiya muna buƙatar zaman ka Rudumun.
Na fi ki jin shauƙin zama a nan wurin. Na yi alƙawarin kuma kawo muku ziyara kowace rana.
Ba zan hana ka abin da kake so ba.
Ka je ka yi duk abin da kake so.
Ban taɓa shiga cikin lamarin wani annabi ba daga annabawan Allah kamar wannan. Dama ni na san cewa dukkan annabtarsa da sannu za ta gasgata. Gaya mun, ko ka taɓa ba mahaifina irin wannan wasiƙar? Sosai kuwa ya sarki mai daraja. Tun shekara 2 da suka wuce yana sarautar wannan wuri. A nan wurin a gaban sarki mai martaba lokacin Yusuf yake cewa lalle limamai. Tsarin da suka ɗauko na adana alkama lalle wannan tsari ba mai kyau ba ne kuma ba mai ɗorewa ba. A rubuce ki a cikin wannan takarda cewa yanzu shekara 5 kenan da adana wannan alkama. Abin da ya kamata a yanzu shine ya zama wajibi lalle a je a buɗe ta a raba ta. Akwai abin da ya kamata a ce mun sani ya mai martaba. A halin yanzu ita kanta alkama ba mu san wani hali take ciki ba.
Ya kamata mutane su san cewa wace irin cutarwa limamai suka yi musu akan amfanin gonansu.
Lalle kuwa idan har alkamar ta lalace, to lalle ya kamata a ce mutane suna da masaniya akan wannan ha'inci. Abu na farko da ya kamata mu shine mu fara tuntuɓar su. Domin mu san wani matsayi alkamar mutane take a halin yanzu. Wani labari mara daɗi, gabaki ɗaya na rasa abu kwakwara guda ɗaya mai kyau. Alkamar gabaki ɗayanta ta lalace, hankali ma ba zai iya ɗauka ba.
Mun yi haka ne da kyakkyawan manufa domin adanawa, kuma mun yi mata tanadi shekaru masu yawa, kuma ba tare da mun sa wani buri ko kwaɗayi game da adana ta ba. Tun kafin mu je mu adana, ba mu yi ƙoƙarin neman ilimin yadda za a adana ta har ta daɗe ba. A taƙaice dai, ba mu da masaniya cewa alkama babu yadda za a ajiye ta ta wuce shekara 2.
Kai, wannan alkama fa da muka gani a yanzu ta lalace tun shekara 2 ko shekara 3 da suka wuce. Zo nan.
Me yasa suke zuba alkama a cikin kogi kuma?
Ina jin sun samu taɓin hankali ne.
A cikin wannan lokaci da mutane suke neman abin da su a bakin su, to me haka ke nufi?
Shugaban masu tsaro yana buƙatar izinin shigowa. Ina neman afuwarka shugaba don zuwan da ne a wannan lokaci. Askarawa ne suka ba mu labari cewa limamai an gansu suna zuba alkama a cikin kogin Nilu. Na ce to ko wani laluri ne yasa aka ba su izinin yin hakan? Eh, wannan laluri ne. Eh, wannan babban laluri ne. Kai Hajib, ka kira mini Malik da aikan Yusuf ka ce zo, ina son ganin sa. Ina so mutane su gani da idon su aikin wayannan limaman. A wani ɓangare ma wataƙila Yusufa yana da masaniya akan cewa yau ita ce ma ranar lalacewan alkamar.
Ina jiran umarninka ya kai babban sarki.
Yanzu nan Hurun Hobu yake bani labarin cewa limamai suna nan suna zuba alkama a cikin kogin Nilu. Ina so da kai da wasu mutane ku je cikin gaggawa domin ku shaida wannan lamari da idanunku.
Yanzu yanzu nan ya kamata a ce sun tafi. Muna so mutane su san menene limaman nan suke aikatawa domin wahalar da mabiya da suke yi da gajiyar da su.
Wataƙila hakan zai sa su gasgata da annabta Annabi Yusuf ya mai martaba.
Malik, yi sauri maza.
Je ka don mu ga me ke faruwa. Kai, me ke faruwa a nan ne? Me kuke a nan ne? To wai me yasa suke jefa alkama a cikin kogin Nil?
Shin ba ku ne kuke nuna mutane wa'yancan mutanen abokan gaba ba ne?
To ta yaya suna tare da alkama ko kuma kuna zubar da ita?
Kai cuna. Al'amarin ya muni gaba ɗaya, asirinmu ya tono, Ubangiji Amun ya gafarta mana.
Da tun farko kun yarda da annabta Annabi Yusufa, da haka san bata faru ba.
Mu tafi, mu tafi, ba za mu iya jure wannan kallon da idanuwan mutane suke mana ba. Na ce mu tafi.
To ai gaba ɗaya wannan alkamar ta lalace.
Wannan alkama ta yi baki gaba ɗaya, ba ta da wani sauran amfani.
Wannan ai babba asara suka yi mutane bayan mutane sun sha wahala sun tara ta.
Dukkan alkamar da ke taskasu yanzu ta riga ta gama lalacewa, kuma babu wata hanya wadda za su iya gyara hakan. Amma saboda suna jin tsoron kada mutane su sani, shi yasa suka zo suna aikata haka cikin dare. Ku kalla, Ku kalli alkama. Shin ya kamata a ce waɗannan limaman su ne masu kula da hidimar mutane? Shin wannan shine kula da mutane? Mutum nawa ne za su iya mutuwa a lokacin yunwa ta dalilin rashin wannan alkama? Manoma nawa ne suka dage wajen aiki don kawai su tara wannan alkama? Mutum nawa ne suka yi ƙoƙari wajen tara wannan alkama? Ku gaya mun. To wannan shine sakamakon aiki cikin jahilci ba ilimi. Limaman wajen bautan Amun, ƙarshen shigansu cikin hidimar mutane ya zo da kuma jefa mutane cikin hatsari. Babu abin da suke tunani illa kawai su cika cikinsu da kuma gangancin ɓata mutane zuwa gaban abin bautansu. Allah ka la'anci limaman bautan gumaka.
Allah ka la'anci malaman bautan gumaka.
Allah ka la'anci limaman bautan gumaka.
Allah ka la'anci malaman bautan gumaka.
Allah ka la'anci limaman bautan gumaka.
Allah ka la'anci malaman bautan gumaka.
Bayan kuskuren fasarar mafarki da muka yi, wannan shine karo na biyu wanda Yusuf ya sake cin galaba akan gidan bauta na Amun. Shin ko kun san ta ina wannan girgizan daraja ta abun bauta Amun ta samu daga idanun mutane? Bayan wannan asara alkama da ta riski wannan gida na abin bauta Amun, wannan ai yaƙi ne. Ba dan ma sun yarda da Yusuf ba da haka za ta yi. Da ba wanda zai juya mana baya balantana ga kuskuren mu. Kai gaskiya, gaskiya ne. Hakika ka kawo magana mai matuƙar muhimmanci. Yusufa shine babban maki kuma abokin gabanmu. Da sannu za mu ji da shi. Lalle ne ba ni da wani aikin da ya wuce wannan. Ku gaya wa mutane idan har gidan bauta sun samu matsala domin ajiye wannan alkama da suka yi, to mu ga shi kuma Yusufan waye zai hana shi fada cikin wasifa irin wannan. Idan har alkamar gidan bauta ta lalace a cikin shekara 5, to ya kake ganin alkamar da za a ajiye ta har zuwa shekara 7, ita ma za ta waye gari ta lalace. Idan har Ubangijinmu ya ajiye abu ya kuma lalace, yaya za a ce Yusufa ya ajiye abu amma shi kuma bai lalace ba har shekara 7? Yusufa ya sare mu da takobi har sau 2, to shi ma haka za mu masa. A karo na gaba takobinmu zai same shi. Ranka ya daɗe, taron jama'a masu ɗimbin yawa sun taru. Sun nuna fushinsu sosai akan limaman gidan bauta. Sun nuna cewa su ne sanadiyar lalacewan dukkan abin da suka tara na game da abinci, tun daga masu noma har zuwa masu aikin girbi.
Da a ce suna wani waje ne can daban ba a cikin birni ba, lalle masu bautar nan da sun sha duka.
An kusa a fara. Mutane ba za su juri barna ba a kowane lokaci a cikin al'amuransu. Alkama fa a wani lokacin tana da matakar tsada fa.
Shin ku yanzu kuna jin daɗin wannan zance naku? Ku ga mutane sun daina bauta Amun?
To ya ma hakan zai mun daɗi? Amun ne kaɗai makina, dan na yi zancen abokin gabana shi zai sa raina kuma ya daɗi.
Mutanen Misira suna bauta musu sama da shekara 3000. Wato shine yanzu har an cimma lokacin da za a sauke Amun akan kujerarsa ta zama ubangiji. Ko ma waye yayi kaɗan, ko ma ɗan nan kun yi kaɗan.
To amma ai mutane su ne suka kasance masu bauta, kuma su ne suke zargin limaman bauta akan kayan gonansu. Ba ɓoyayyen abu bane gare ku cewa limamai suna zagin hujjar da Yusufa ya bayar dangane da lalacewar wannan alkama. Har yanzu ba wani jawabi mai gamsarwa. Ni ma na taɓa yi ma Yusufa irin wannan tambaya, kuma 100% na yadda da gamsasshiyar hujjar da ya bani. Na kuma yadda da dukkan wani aikinsa.
Wato wannan shine dalilin cewa Yusufa da kansa ya san yadda ya haye bata alkaman mutane da gangan. To bari ya zo gaban mutane mu ga ta yadda zai amsa tambayoyinsu. Ni a raina ba ni da kokwanto cewa Yusufa ba zai taɓa zama mai kuskure ba, kuma yana da jawabi gamsasshe a duk inda yake.
Wannan ba mai yiwuwa ba ne. Dukkan wani abin da yake ƙarƙashin Yusufa a ce ya lalace?
Ni ban sani ba, ni duk wa'annan abubuwan ba su ne suka dame ni ba. Shin abin da nake so na sani cewa Yusufan ya shigo cikin birni ne? Babu wani labari da kuka samu?
Haka ne shugabata, ba wani labarin da na samu.
Har yanzu bai sake shigowa cikin ɗiba ba shugabata.
Abin da nake jin tsoro shine a ce ya shigo cikin birnin nan ban sani ba.
Karki dami ya shugabata. Ba makawa idan har ya shigo cikin birni mu ma dole za mu san haka. Kuma dole mu zo mu gaya miki.
Mun miki alkawarin haka. Shugabata, ki zama cikin aminci, ki nutsu.
Ina son Yusufa. Ina fatan ran da zan sake zuwa gare shi don in ƙaunace shi.
Dole ne in sake ganinsa.
Ka gama shirin ka kenan na tafiya wajen Yusufa? Idan har mai martaba ya mun umarni da haka. Gaskiya bukatunmu na ganin Yusuf a kusa da mu ta ƙara yawa. Akwai sababbin abubuwa da suka faru a birni. Ka gaya masa cewa ina buƙatar sa ana akan wani lamari mai muhimmanci.
Kwarai ko, wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ka gaya masa cewa mai martaba yana buƙatar ganin sa lalle cikin gaggawa. Ya zo ɗiba da sauri.
Zan kuwa gaya masa haka.
Ba shi da masaniya akan makircin da ake kullawa.
Shin bayanin da ke cikin takardar cewa kar a karkada alkamar tare kuma da gina rumbuna irin waɗannan kamar da yadda Yusufa ya yi a yanzu, kuma a tanade ta wuri guda, wato adana ta cikin zangarniyar ta, shi zai sa ta ɗauki tsawon lokaci ba tare da ta lalace ba. To tun da haka ne, abin da ya kamace shi shine tara talakawa a gigina rumbuna ko ina.
To me zan gaya masa? Ai ga Yusuf ɗin nan ma ya zo. Ka je ka tambaye shi da kanka. Aminci ya tabbata ga annabin Allah.
Amincin Allah a gare ka, kai ma ina gaishe ka. Me ke tafi da wannan limamin? Ka zo ne don adana alkama?
A'a, mai girman daraja. Shi ma ya zo ne ya kawo tashi dabara. Yana tambaya ne akan dalilin da yasa ake gigina waɗannan rumbuna, domin kayan gona baya buƙatar fiye da ma'adani guda ɗaya.
Eh, magana gaskiya ya faɗa. Kamata ya a ce wa'annan rumbunonin an gina su a ko ina ne. Dama ba wuri guda ya kamata a ce mun gina rumbuna ba. Sai dai hanyar da muke bi ba irin hanyar da kuke bi ba ne wajen adana alkama, kamar yadda manyan limamai suka sanadin lalacewar alkama a Misra. Da kyau. Wannan wani sirri ne da ban taɓa gaya ma wani shi ba har tsawon kimanin shekara 5. Sirri ne wanda Ubangiji na shi ya sanar da ni.
To ai mu ma ɗin da kake gani muna adana alkama a cikin zangarniyarta.
Ba shakka kowa ma zai iya yi. Wannan yana yiwuwa ne idan har bamu da cikakken lokacin da zamu gina rumbu domin adana alkama.
Hakika kai ma ka san cewa muna da kwakwaran ilimi akan yadda ake tanada alkama.
Na san kai limamin bauta ne. Bukata ta shine in jawo hankalin ku malaman bautan gumaka zuwa ga wannan hanya ta mai dorewa. Hakika Allah ya umarce ni da in taimaki Misira zuwa ga cin nasara. Idan har aka ce kowa da kowa ya san irin wannan hanyar da muke bi ta adana alkama, dukkan taskokin ɗiba za su zama sun cika da alkama ne.
Kai, ka zo mu tafi. Gaisuwa ga annabin Allah.
Amincin Allah ya tabbata gare ka. Malik, menene labarin ɗiba?
Komai yana tafiya daidai. Nasara gare ka.
Limaman bauta suna matuƙar fushi da kai.
Mai martaba da shi da sarauniya suna gaisuwa kuma suna buƙatar ganin ka.
Ni ma abu ne muhimmi mai girma a wajena in sanar da kai cewa suna buƙatar ganin ka, ka koma su ganka.
Yayi kyau. Meni Sabur, ina so ka fara zuwa ɗiba kafin in zo. Ka ba su labarin cewa ni ma ina nan kan hanya.
An gama ya shugaba.
Ina ganin al'amari ne mai girman gaske idan har suka nemi cewa in ji.
Bini Sabur! Bini Sabur!
Rudamon?
Bai kamata a ce kai kaɗai ka zo ba ka bar Yusufa. Wai ma me ka zo yi anan?
A Hakika na zo ne in gaya ma mai martaba cewa Yusufa yana kan hanyarsa ta zuwa. Wannan shine kawai.
Wannan ne ya kawo ka? An umarce ne da tsayan kula da bakin gabar kogi.
Gaskiya na ji daɗin ganin ka wallahi. Amma ni gashi ina sauri, saura kaɗan Yusuf ya ƙaraso birni ba da jimawa ba. Ina da abubuwan da za mu tattauna da yawa, amma sai na dawo.
Maromuriyas! Do Allah ka je fadan Kitifar da sauri. Ka gaya wa shugaba Zulaiha ni na turo ka. Cewa wanda ta daɗe tana jiransa yau ne zai dawo cikin birni.
Ina za ki je?
Shin baki ji ba ne? Yusuf yana kan hanyarsa ta zuwa birni? Gaban Nil zan tafi. Ni ina matuƙar son sa, kuma ya san cewa har yanzu Zulaiha tana tare da shi. Ki yi ƙoƙari ki kyautata sojan da ya kawo wannan labari.
Bai kamata ba ki fita a haka ba. Ki dawo mana.
Na gode miki.
Tama, Tiyanini, wannan al'amari bai yi daɗi ba. Karɓi wannan mayafin maza maza ki bita da shi. Ku yi maza ku je mana.
Shi ne da kansa. Mai daraja ɗan mai daraja.
Mai girman ɗaukaka da daraja.
Gashi nan shahararren masani Yusufa.
Wallahi ko gashi nan.
Yusufa! Yusufa! Yusufa!
Yusufa!
Yusufa!
Barka da isowanka Yusufa! Barka da isowa!
Ba ka gani ba? Gaskiya Yusufa ba ƙaramin alkhairi ba ne a wajenmu.
Saboda girman matsayinsa amma an ɗora masa karaga ya kyawa. Mutum ne wanda baya sai ga mutane suna shan wahala.
Ya ke shugaba, duk wannan ihun da ɗaga murya don kawai ki ga Yusufa? Duk wannan abin da kike kina so ki nuna shauƙin ki ne a fili? Shin ko kina tunanin cewa Yusuf zai tsaya ya saurare ki ne? Shi fa kyakkyawan saurayi ne tsayayye, ke kuma fa? Mecece ke a yanzu? Ya shugabata, ya kamata ki sake nazari dai da tunani.
Nufin yanzu na zama mummuna kenan? Shin ba zai iya shaida ni ba idan ya gani? Idan har ya gani a yanzu? Idan har ya gani, ban san wani irin ɗauka zai muni ba.
To mu je ya shugabata. Ki yi haƙuri shugabata, ki yi haƙuri. Kai ku kalla, kalli can. Tafiya kawai take amma da gani tana cikin damuwa. Wannan ita ce Zulaiha, matar da tafi kowace kyau? Ƙwarai kuwa ita ce dai Zulaiha. Ko ina a garin nan ba inda labarin ta bai je ba, akan irin sanda take yi wa bawanta. Shin ba ku ga yadda soyayya ta mai da ita ba ne?
A'a, Yusufa ba zai taɓa mancewa da ni ba. Kamar yadda ba zan taɓa manta da shi ba har abada. Da sannu zan yi ƙoƙari na ga cewa na haɗu da shi. Sai dai kuma bai ma kamata a ce na haɗa ido da shi ba. Dole na in ɓoye kaina. In dai har abin da kuke faɗa a kaina gaskiya ne. Ya kamata na ba zuciya ta haƙuri.